Wanda na kunna muryar, a idan buƙata ta sa sai in sake kunna muryar yanzu.
Da na tambaya malam shi to mi lamba kai ke tambaya, insha Allah ta'ala za ka ban amsan da zan bashi.
Menene tambaya?
Insha Allah. Nake tambayar da wai ya kasance mutum ne ya kasance mahaifiyansu uwa da ne mace da namiji kenan. To sai kasance irin abubuwa na bidala hakan nan sai shiga tsakanin, sai aka samu sai aka samu juna biyu tsakanin wa da kani.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ban tsakanin ya da kanwa da wa da kanwarsa.
Eh, da kanwarsa. To sai aka samu wannan barna. To kuma sai kasance iyayen suka tsawaita su, suka kore su gaba ɗaya a gidansu, kace su tasbar musu gida gaba ɗaya, shi mahaifiyan yaran shi kenan, namijin da na macen kenan. Sanadiyan hakan da suka tafi tasbar musu ya suka tattara suka bar garin, suka dawo wani gari inda muke kenan, ana kofi suka same ni a nan kenan. To sai kasance suka zo na mai a wurin shi fa mata da miji ne suke a tsakanin, alhalin kanwansa ne wannan. To sai ban san akan wannan akan kanwansa ba ne. To sai kasance na bar su ɗaki a da yake a kamfanin da nake aiki akwai sai da ake sun girin sun gam da ake bani, sai na bar musu tare suke zama ganin mata da miji. To sai kasance sun samu karuwa har yara biyu. Sai yanzu kenan yau abun ya lati wasu a kware yau da yake gaya min labarin ya zai iya tuba, ya zai bijiro wannan maganan, ya zai bijiro masa ya tuba ga mahalicinsa. To tambayar da ya gaya min a gaskiya girgiza min ƙwaƙwalwa sosai, in musamman ya ne zan fara ba shi wani fatawa ba sai ke gaskiya ni ma.
Yanzu ƙanwarsa ce Uwa ɗaya uba ɗaya.
Na'am.
Ya ci gaba da kwanciya da ita. Ya yi mata cikin farko aka kore su iyayen daga gida.
A matsayin matarsa na aure.
Da shi da ƙanwar tashi suka baro wani gari suka dawo.
Na'am. Na'am. Suka tafi wani
Suka ci gaba da zama a wani guri. Kai da suka zo maka sun zo a matsayin mata da miji ne.
A matsayin mata da miji. To ni ma ina tunanin kar wannan laifin na su ya shafe ni, wallahi abin da ya sa wanzu ban so ma ce na tambaya akan wannan ba, amma dole mun kana da tambaya musamman zan ce masa ba.
To yanzu Lokacin da suka zo baka ga sun yi kama ba ne? Eh?
Na ina jin kamala.
Na ce baka ga sun yi kama ba ne lokacin?
Gaskiya ba alaman kama tsakanin wa da kani na jinsi na halitta
Na gane. Kuma suka dawo suka ci gaba da zama a matsayin mata da miji.
Na'am.
Sannan ya zo yanzu suka haifi ‘ya'ya biyu.
Na'am, tsakanin su.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai. La billahi al-aliyyil azim. Yanzu ya gane cewa abin da yayi yayi kuskure.
Na'am.
Yanzu yana tunanin ya tuba ne.
Na'am.
Ba shi ba ne tambayar yanzu?
Haka ne wannan.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To yanzu ita fa yarinyar. To jama'a, wannan ita ce tambayar. Shi yasa wannan kamar da na faɗa na farkon da na fara, wani ya kira ya yanke abin ne, sai an gama sai mu sake gyara rubutun. Wannan matsalar da ya kira ya tambaya, wanda suke saurare, kamar yadda na faɗa a karatun baya, na ce akwai mutanen da a halittarsu mutane ne, amma ɗabi'arsu ta lalace daga ɗabi'a ta mutane tana komawa irin ɗabi'a ta dabbobi. Yanzu dai kun ga wannan a ƙa'ida, a yadda Allah ya halicci ɗan adam, bai kamata ba wa ya zama yana da sha'awar ƙanwarsa ko ƙanwa ta zama tana da sha'awar yayanta. Bai kamata ba ɗa ya zama yana da sha'awar mamarsa ko mamar ta zama tana da sha'awar ɗansa ɗanta. Wannan ya sa ko ga shari'ar musulunci ta yi rangwame wajen alaƙar 'yan uwa waɗanda suke muharramai ne. To amma yanzu ana samu mutane ɗabi'ar suna tashi daga ɗabi'ar mutane, ga su a sura ta mutane ne, amma a wajen ɗabi'a kamar dabbobi suke. Wannan kuma koyi da al'adu irin na Turawa da sakin al'adu na addini da karantarwarsa ya taimaka mana. Kwanan nan na faɗa na ce DW Hausa na ga sun yi documentary cewa an fara ƙwallo tsirara yanzu.
Guda 11 da ake sawa nan nan 11, yanzu an fara tsirara. Yanzu wannan matsalar da ta faru, kamar yadda na ce, akwai matsalar da in ta faru ba iri na ɗalibin karatu ba, za ka ga wallahi tana buƙatar sai Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa da Ahmadu ɗan Hambali sun dawo duniya sun tattauna akan ta kafin a samu al'umma mafita. Wannan matsalar da ta faru tun farko, a ce wa da ƙanwarsa alaƙa ta saduwa ta shiga, shin kuna ganin iyayen suna da laifi wajen rashin ba su tarbiyya da karantar da su addini da rashin sanin wato hatsarin cewa tun farko ba yadda za a yi alaƙa ta shiga tsakanin namiji da matar da suke muharramai? Idan ma Allah ya jarrabi ƙanwar da fasikanci ne, ta nemi wani a waje, shi ma idan Allah ya jarrabe shi da fasikanci ne, ya nemi wata a waje da ita. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, da matsalar ta faru, wanye makanwar ciki, iyayen da suka kore su, suka ce su bar musu gida, suka tsine musu albarka, wannan shine abin da ya kamata iyayen su yi, wanda korarsu daga gidan, wato korarsu daga gidan ya janyo wata ɓanna. Wannan yasa suka bar garin suka tafi wani gari, ba zan faɗi garin da suke ba yanzu. Suka je can suka nemi guri suka ci gaba da zama. Duk wanda ke kallon su yana musu kallon mata da miji ne, alhalin ba mata da miji ba ne, wa ne da ƙanwarsa, uwa ɗaya uba ɗaya, suke zaune suna alaƙa irin ta mata da miji. Kuma yanzu an haifi ‘ya'ya guda biyu. Yanzu an haifi ‘ya'ya biyu, an haifi ‘ya'ya biyu. Da aka haifi ‘ya'ya biyun nan, yanzu shi namijin ne ya fara tunanin cewa fa lallai fa an shiga matsala, ya kamata a tuba. To shi ne ya fara neman malamai cewa ga halin da yake ciki. To wanda aka nema ya ga matsalar ta fi ƙarfinsa, ya ce to bari ya sanar da ni ga matsalar da ta faru. Ita kuma yarinyar a yanzu haka ba ta yi shirin tuba ba, ita kuma tana ganin a'a, yanzu ne ya kamata a ci gaba da zaman nan daram. Shin tun farko laifin na namijin ne, shi ya buɗe ƙofar zuwa ga alaƙar, ko a'a laifin na ita ƙanwan ne? Sannan yanzu da ake ƙoƙarin a tuba, shi ya yadda a dawo a tuba a koma ga Allah, an saba masa, ita take ganin a'a, ya kamata a ci gaba a ɗora daga inda aka tsaya. Ban san masu saurariya suke kallon matsala fa. Sannan yanzu idan sun tuba, Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi tuban, kuma ta yaya za su tuba? Sannan menene matsayin waɗannan 'ya'yan da aka haifa yanzu? Yanzu wannan mun ba da majal ga ɗaliban karatu da malamai. Wannan ita ce matsalar da ya kamata a shiga tattaunawa a kanta. Da aka gaskiyar magana, iyaye yanzu, ko da kana ganin wane yayan wane ne, wance ne, duk lokacin da kake ganin alaƙa ta zama ta ƙud da ƙud tsakaninsu, to gaskiyar magana iyaye su dinga kulawa. Kallon al'adu da fina-finai na Turawa yanzu ya sa akwai mutane da dama ɗabi'arsu ta lalace, ta tashi daga ɗabi'a ta mutane ta koma ɗabi'ar dabbobi. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu ya kuma kiyaye mu, ya tsare mana mutuncinmu. Ban gushe ba ina faɗa cewa kullum idan ko ga wani ya faɗa cikin kurakurai irin wannan, kai da baka faɗa ba, to ka roƙi Allah ya tsare ka ko wani wanda yake da alaƙa da kai kar ya faɗa. Wanda kuma ya faɗa, mai masa addu'a Allah ya masa mafita a halin da yake ciki. Allah ka tsare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.